A kuma dariya ce ko?
Sama ta tare Lisha.
A laɓe to ka a ƙara leƙowa.
Wata 'yar Kaduna ce.
Ka a ƙara.
Suna antina.
Ok, mu je.
Ana leƙowa za mu ga mu.
Mu je kuma Ashanti.
Sai kawai fito.
Fitowa ki kawai. Eh, suna cikin shi sai ku tana mu je recording. Action. Kuna magana.
Eh.
Kin ga DJ kawai shiga ki ɗauko ma ba ki kai taimaka ma ta yi ta ajiye ma a wani gurin.
Yawwa.
A'a, a'a, tsaya. A fa tsaya da wannan magana, mu fa a shiga a ɗebo kaya, babu magana a shiga a wani bincika. Tun da muke a cikin gidan nan ba mu taɓa neman wani abu mun rasa ba, daga ni sai ɗan uwana sai mahaifina.
Shi na gani.
Dan haka in za ki shiga ki fito da kaya, ki shiga ki fito da kaya, babu wani magana a shiga a bincika. Mu ba a taɓa mana ɗan hali a gidan nan ba. Ha kawai muna zaune a cikin gidan nan ka je ka ɗauko mana buhu. Ka samu ka zauna ma ka nutsu, ka ɗan samu lafiya ka ƙi, ka ce aure, gashi nan abin da auren ya gadar mana. Ki shiga ki ɗebo mana kaya, malama.
Je ki ɗauko kai kuma ki tsaya wani neman kuka, ki shiga ki ɗauko mana.
Kawai kuka.
Eh.
Kuka.
Gulai, gulai kin iya makirci.
Kin ga bita.
To gulai.
Eh, bita.
To gulai kin iya makirci gulai.
Yawa sai ita.
Ba ne zaki a gidan nan ba kuka ba.
Ai kamata in ku shiga ɗakin ki kirɓe ta. Wallahi na manta ne wallahi, amma ta bi ni na uku na huɗun nan sai ta ji da jiki. Sai
Ahmad.
Ahmad.
Shiga ka fito.
In yi haka zai fi.
Ki ɗan yi haka da waya.
Yauwa. Two shot ne ku biyu.
Yana fitowa da ni.
Ba haka ba.
Da mun tashi.
Ɗan yi haka da ita kwantarwa.
To ɗan yi baya kaɗan haka.
Ha, ciki na ya cika da
Mu je. To daga cin auren kina ɗan danna wayarki. Mu je zan yi fine. To mu je kuna cin auren recording. Action.
A ta wani mama ɗan samun irin ɗan wannan wayan mana.
Baba.
Ki da baba, daga ta wannan wayar da kike ce min na Ina wayar?
Eh yau ai shi ne dan amfani da wani ita ce ake ɗauka dan.
Allah ba mu mana. Opportunity mana.
Ai ga wannan tata.
Continuity ne gaskiya.
Shi kenan.
Eh.
Bara in je in same ta, zan kira ta a waya.
Yawa ki je, in kin je kika same ta a wajensa, ki ce mata dan Allah kan fa ki manta sako ne, ki ce masa kanin Aisha ya ce yana gaishe shi.
To shi kenan.
Yawa.
Zai ji sai an jima.
Ki ce kar ta manta da sako na fa.
Ba damuwa.
Ice cream ɗin nan jiya ta kawo, yau kar ta manta.
To ba damuwa, ina gaishe da ba.
Yau. Yauwa. Ah, ai wani zubin Allah sai na sa sistana a gaba. Ni ma ta je ta ɗora ni a business kuma ta koya min yadda ake business, tunda ita ma 'yar business ce. Yauwa.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
To, sannu.
Yawa sannu. Ban gane ki ba, ban kuma waye ki ba, wace ce ke kuma daga ina?
Ni ƙawar Aisha ce.
To masha Allah, ƙawar Aisha. Ai daga ganin ki biri yayi kama da mutum. Yoke banda abinki gidanku ne fa, gidan su Aisha ai gidanku ne. Bai kamata ma ki sallama ba, ki shigo. Kanki tsaye, hankalinki kwance. Yo ai gidansu gidanku ne.
Allah sarki, to ina Aishan take?
To Aisha da ta fita, sako ne za a bayar ko kuma ke za a ba a bata?
A'a, magana za mu yi na tsakanina da ita akan harkar da muke yi.
Akan business.
Eh, akan business ɗinmu ne.
Business, business. To yanzu kawo sai a bata.
A'a, wannan fa saƙo sai gani gata, ba irin wannan saƙon da kake tunani ba ne yaya.
To ba da. Amma dai gaskiya yanzu ta fita. Ta ce za ta buga business ba muna dan dai muna jiran ta ta dawo, ta dawo dai ba gaskiya yanzu. To ki kira ta a waya.
Gurin mutumin can ta tafi ta bani. To shikenan, ba kati a waya.
Ki bi ta in can ta take gaishe da mutumin ma ki ce kaninta na gaishe ta.
To shikenan, zan gaya mai.
Yauwa. Yawwa. Ƴar uwanmu, ƴar family house.
Mata kenan. Dama kina garin nan?
Wallahi ina nan, ke ce ba a ganin ki yanzu, kin yi wuyan gani.
Kin dai yi wuyar gani. Nake ga wasu 'yan manyan abubuwa kika samu a kasuwancin namu. Kin san business ɗin namu ya yadda yake.
Su ne kuwa kaman kin sani akwai ma maganganu da na so mu yi da ke masu muhimmanci, kin je kin ɓuya.
To ban isha.
Ta fito.
Zan gaya miki ai ƙawata, abubuwan sai a hankali.
Ta fito. Kalle ta. Ta koma.
Ita kuma wannan wace ce?
Wannan buhu kenan ake gaya miki. Da ita da buhu ɗaya suke a cikin gidan nan. Ba ta da wani aiki in gaya miki sai sa ido. Ta bar mutum ya yi sha'aninsa ya wata yawarsa, mu 'ya'yan zamani ne. Ubanmu ma bai takura mana ba balle wani.
Sosai kuwa.
To ita ta isa ta hana ki shaƙatawa wannan rayuwa idan baka fita ba za ka zauna cikin gida tunda ba aure ne da ke ba.
Ba aure gare ni ba, ba igiyar wani gare ni ba. Ga zafi, zafi yayi yawa a cikin gidan nan. Kina ganin da yadda muke rayuwa a cikin gidan nan. Idan baka fita ka ɗan bubbuga business ba, ka dawo, ka ɗan kwanta ka huta zuwa wani lokacin ka kuma fita. Kin san dai yadda harkar tamu take.
Wallahi maganar ki ce. Ni mamaki ma kika bani yanda kike yar fresh ɗin nan ki zauna a wannan gidan ba wani AC. Ya kamata ki riƙa fita, kar ki yadda da ɗaukan wannan maganar wannan matar.
Ke dai bari. Ta samun ido.
Kina samun ƴan kuɗaɗen ki, dibi yanda kike sa kayan ki kike wannan ɗinki idan ta takura miki sai ki zama kamar irin ƴan matan nan na zamani a zauna a gida ba inda za ka je.
Ai kin sani. Ni ƴar kwalliya ce. Ko ba inda za ni ni a cikin gida kwalliya ta nake yi in zauna saboda kana zaune za ka iya jin kira.
Sosai.
Sabida idan ka ji kiran nan ba a shirye kake ba sai kasuwanci ya wuce ka, kin san dai yanayin abin namu.
Sai ya wuce ka ko. Wallahi sai a hankali.
Shi yasa koyaushe kake kasancewa cikin shiri.
Wallahi. Hakan daidai.
Komai nawa a shirye.
Iye.
Ahmad, Dise,
To tafi je.
Kamar duk mu bi ta muka zama.
A kan ina za mu tashi?
Wallahi.
Fresh.
Wallahi.
To fresh me za mu ci?
Yadda kuke hirar nan. Okay, mu je. Recording. Fresh 2OP. Action.
Dama kina garin nan?
Wallahi ina nan.
Gabaki ɗaya kin tafi kin je kin watsar da ni. Haka ake rayuwa?
Ke ce ba a ganin ki yanzu, wallahi kin yi wuyan gani, kin sauya ni kwata-kwata na daina ganin ki.
Nake ga wasu ƴan manya-manyan abubuwa kika
Fito.
Wallahi akwai su, ke ma kin sani wannan harkar ce na zo mu yi magana. Wallahi sai a hankali.
Kallon kallo. Koma ciki.
Wannan kuma ita wace ce?
Dubu kenan ake gaya miki.
Thank you.